25 kenan ga watan Maris, shekara ta 2024 miladiya. Kuma muna karatun Alkur'ani ne da tafsirinsa daga cikin Suratun Ra'ad. Kafin mu ci gaba, muna sanar da wasu daga cikin taimako da muka buɗe asusunsa kuma muka samu. Wasu daga ciki an riga an isar, waɗansu kuma suna kan hanyar isarwa. Don haka yana daga cikin amana ta waɗanda suka ba da taimakon da kuma kwaɗaitarwa ga waɗanda su a nan gaba za su yi mu ambata. Idan ba ku manta ba, lokacin da muka fara karatun a farkon azumi, mun samu gudumawa ta taimakon ciyarwa na ba da buɗe baki wa dukkan waɗanda za su riƙa shan ruwa a nan masallacin, amma na gwargwadon mutum 100 na abinci shinkafa daga wurin ɗan uwanmu, wato Alhaji Ahmad, Alhaji Aminu Ahmad Tiyamin, wanda ya ba da wannan a nan take kuma aka fara, har yanzu kuma ana ci gaba, kuma zai ci gaba har zuwa ƙarshen Ramadan in Allah ya so. Sannan daga baya mun samu taimako daga shi ma wani cikin abokaina, Dr. Nura Muhammad Rabiu Ahmad, wanda shi kuma ya ba da taimako na abin da ake yin kunu da kosai, wanda shi ma ake kawowa a koyaushe saboda buɗe baki. Sannan kuma mun samu taimako da muka buɗe asusu na marayu, kamar da muka saba kowace shekara ana ba da tallafi na kayan abinci wa waɗansu mabukata saboda abincin azumi, kamar da kuma ake ba da tallafi na sutura domin marayu, yara maza da mata, a iya ɗan gwargwadon waɗanda muka samu damar basu, wanda suke ƙarƙashin wannan masallacin ko unguwanni da suke ƙarƙashinsa. To mun samu tara tallafi daga kan wanda zai ba da kuɗi mai yawa zuwa wanda zai ba da kuɗi kaɗan, daidai gwargwadon duk abin da kowa ya bayar ya jefa ya shiga cikin wannan account ɗin na Yalwa Da'awa and Charity Foundation, Waqf and Da'awa Foundation. An jajjefa kuɗaɗe kuma kullum suna shiga. Ina gani an samu kuɗi naira miliyan 1.5. Kuma wannan kuɗi an sayi shinkafa da gero da shi, kuma an sayi sutura na yadin sallah da kuma 'yan zannuwa wa yara marayu da kuma 'yan waɗanda Allah ya sa suka samu na shinkafa da gero. Sannan kuma waɗannan su ne abubuwan da a hannu su riga sun shigo, kuma duka mun riga mun rabar da su. To amma har yanzu gaskiya asusun nan abu ɗaya ke, saboda in ka kwatanta adadin waɗanda za su samu wannan kuɗin a yadda abubuwa suka yi tsada yanzu, ba zai kai ko ina ba, ba za a samu da yawa ba, kuma ba mutane da yawa ba ne za su iya samu. Har yanzu akwai marayu da yawa da ba a je ga kansu ba, akwai kuma matalauta da mabukata da yawa waɗanda wannan abu zai iya amfana su, amma bai riga sun samu ba. Don haka ƙofar mu a buɗe take, duk wanda yake da damar da zai aiko mana da kayan abinci, ko ya aiko da sutura, ko ya aiko da kuɗi, duka abun buƙata ne, kuma Allah ya saka da alkhairi. Sannan abin da ake ciyarwa da shi a nan, shi ma gaskiya baya isan yara, tunda kun ga ɗalibai suna da yawa, kuma waɗanda suke zuwa nan su yi buɗe baki a wannan masallacin suna da yawa. To wannan abincin da kunu da ƙosai da ake raba musu baya isan su. Akwai wanda in ya karɓa da shi zai yi sakurma. To ana da bukatan ƙari. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Don haka muna buƙatar shi ma duk wanda zai iya ƙara mana adadin ciyar wannan daga nan zuwa ƙarshen azumi, Allah ya saka da alheri. Kamar da kuma muke buƙatar waɗanda za su iya ɗaukar mana nauyin abincin sahur da buɗe baki na masu itikafi zalla. Tun daga yanzu waɗansu sun fara shiga itikaf, kuma kun san itikafin mu a nan wasu na zuwa daga nesa, daga garuruwa, don haka ba za ka yi tunanin su za su dafa abinci ko suna da ɗan uwa a nan garin da zai ba su abinci ba. Kuma ko da suna da hali, ba ma yarda a nan a masallaci a yi girki. Don haka dole sai abin da muka ba su. Muna da buƙatar wanda zai iya ɗaukar nauyin adadi, ko mutum ya riƙa kawo abinci dafaffe, ko ya ba da abin da za a dafa abinci ana ba wa masu itikafi wanda za su yi buɗe baki da kuma wanda za su yi sahur da shi. Duk waɗanda suka samu damar yin wannan, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda kuma muna sa ran samun wani tallafi gagarumi daga Dangote Foundation wanda za su aiko da shinkafa, kuma ɗazu muna waya da shi jami'i da shi zai turo da wannan kaya na jihar Bauchi, Alhaji Sanusi, cewa an riga an turo kayan. Shi wannan da yake muna da wata cibiya wadda muka kafa tun lokacin da aka yi COVID-19 ƙarƙashin jagorancin malaminmu Dattijo Professor Salisu Shehu, wadda muka yi ƙoƙarin tara taimako na abinci muka rarraba wa mutane lokacin da ake cikin tsananin nan na kulle. To wannan rekod ɗin da muke da shi na adadin mutane da gidajensu suke da tsananin buƙata a faɗin jihar Bauchi gaba ɗaya, sai muka damƙa wannan kaya da za a kawo na Dangote Foundation, wanda shinkafa ce mai kilo 10 10, 10 10 kg, guda 25,000. To in Allah ya so, suna isowa za su shiga rumbunan hannun wannan cibiya ta BMCC. Shi kuma tuni mun riga mun yi magana da shi. Wannan amanar an damƙa mana ne da ni da Dr. Ibrahim Disina da kuma Malam Mahmud Shira. So duka kuma sai muka ba amana a wannan, tunda tsari ne wanda dama akwai record ɗin sunayen mutane. To in Allah su ya yarda, duk waɗanda suke ciki za a je a raba musu, kuma kowa insha Allah har gida za a kai masa. To wannan shine abin da yanzu muke da shi a ƙasa na alkawari da kuma nake sanar da ku. Duk lokacin da abun ya zama ready, insha Allah, wanda Allah ya sa da rabonsa a ciki zai samu. Sa'annan kuma ina kuma yi muku albishir a yanzu da cewa ga wani taimakon da yanzu yanzu aka kawo nan. Dago kwalin. Yanzu yanzu Malam Suleiman ke sanar da ni wani bawan Allah ya aiko da wannan package din wanda yake kunshe da abubuwa. Ciro kowa ya gani. Ga shinkafa nan za ta kai kilo 2, ga sukari, ga tumatiri, ga gishiri, ga mai, ga kuma fulawa. Kaga wannan ai wanda aka bashi wannan an samu na dare da rana. To Allah ya sanya albarka. Wani bawan Allah ne ya kawo, amma an ce shi ya ce kar a faɗi sunansa, kuma ya kawo katon 50 ne na daidai irin yadda kuke ganin wannan. Da haka yanzu ina ba da umarni cewa tun kafin mu tashi a tafsirin nan, ku bincika, ana tashi a nan ku raba shi gaba ɗaya wa dukkan masu mata. Duk mabukata ku raba musu katon 50 ɗin nan, kar ku rage ko guda ɗaya, amma ku raba wanda suke da mata, wanda bai da mata. Amma idan akwai ɗalibai waɗanda suke da tsananin buƙata, ku kun san su, sai ku samu sai ku haɗa mutum biyu ko uku akan katon ɗaya, saboda duk wanda yake da mata yana daidai da ƙato guda uku ne. To sai ku haɗa mutum biyu uku akan guda ɗaya, masu mata kuma sai ku ba su katon katon. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya. Don haka za mu ci gaba daga inda muka tsaya da karatu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن.
Na'am.
قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. Allah ya ce kamar haka ne kuma muka aiko ka a cikin wata al'umma wadda gabaninta waɗansu al'ummun ma sun shuɗe. Mun aiko ka ne saboda ka riƙa karanta musu abin da aka yi maka wahayinsa, alhali su kuma suna kafircewa Ubangiji Ar-Rahmanu. Qul huwa rabbi, Allah ya ce ka ce ni dai shi wannan Ar-Rahmanu shine Ubangiji na, la ilaha illa huwa, babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi, alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara, wa ilaihi matab, kuma zuwa gare shi ne kadai tubana yake. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani a ayoyin baya dangane da abin da kafirai ke faɗa na inkari akan abin da Allah ya saukar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a hakan yasa suke yin tambaya ta ta'annuti, suna cewa me yasa ba za a sauko masa da wata ayar ba? Wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alaihi ayatun min rabbi. Da abin da ya biyo bayan wannan shine Allah yake ƙara tabbatar da cewa haƙiƙa ko suna musu ko su yarda, saƙonka gaskiya ne, kuma kai annabin gaskiya ne, kuma wannan Alƙur'ani gaskiya ne. Sai zama wannan ayar da ayar da take gabanta duka suna magana ne akan gaskiyar saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma da gaskiyar Alƙur'ani wanda shine yake kunshe da saƙon na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ce kadhalika arsalnaka fi umma. Wannan kafin din na tashbih ne, ai kama madha mimma sabaq, kamar yadda ka ji abin da ya wuce. Kadhalika arsalnaka fi umma, kamar haka ne duk abin da ya wuce na baya, irin wannan yana tabbatar da cewa lalle kai aiko ka, mu muka aiko ka. Fi umma, a cikin wata al'umma, ita ce wannan al'umman, qad khalat min qabliha umam, ba su ne farau ba, gaba gare su ma waɗansu al'ummomin sun shuɗe, su ma an tayar musu da nasu manzon. Kai an tayar da kai ne litatlu alaihim alladhi awhayna ilaik, don ka riƙa karanta musu abin da muka yi wahayinsa gare ka. Kadhalika arsalnaka, kamar haka ne muka aiko ka. Wannan Allah yana tabbatarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kadhalika arsalnaka, wannan kafin din khitabi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya karfa masa gwiwa, karfa ka ɗauka abin da kake yi nan kana aikin kanka ne, aiko ka aka yi, Allah ne ya saka. Don haka ka ci gaba da yin haƙuri, tasliya ce da ƙarfafa gwiwa da kuma tabbatar da dugadugan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan aikinsa, cewa duk abin da yake official assignment ne, yana discharging duty da Allah ya dora masa. Kadhalika arsalnaka fi umma, kamar da Allah ce inna arsalnaka bil haqq bashiran, wannan mu ne muka aiko ka da gaskiya, kar ka yi kokonto. Don haka kadhalika arsalnaka, duk abin da kake yi na mu muka saka, mu muka aiko ka. Fi umma, kuma kana yin wa'azi ne wa mutane, wata al'umma, wasu irin mutane. Qad khalat min qabliha umam, gabanin su ma waɗansu al'ummomin, waɗansu al'ummun sun shuɗe, su ma an yi musu irin haka. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah. Don haka kowace al'umma an riga an turo musu, sai dai kullama ja'a ummatan rasuluha kadzabu fa atba'na ba'dahum ba'dan.
Kowace al'umma aka turo musu annabi sai su karyata, amma Allah ba zai sa ya fasa ba, sai ya sake kawowa, sai ya sake, haka yake ta yi. To haka su ma waɗannan nasu zamanin ne yanzu ya zo, an aiko ka domin kai musu wa'azi. Litatluwa alaihim alladhi auhayna ilaik, ay litatluwa alaihim alquran. Shi wannan alladhi wato yana nufi wannan alqur'ani, ismul mausul ne wanda yake nufin wannan alqur'ani, wannan da muka aiko maka da shi, muka yi maka wahayinsa don ka rinka karanta musu. Umarnin Allah ne akan ka karanta musu ƙur'ani. Utlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik, utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis sala, watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik, wa umirtu an akuna min almuslimina wa an atlu alquran. Don haka aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ta karantar da alqur'ani. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi. To haka aikin ka shine kai ta karanta musu alqur'ani. Ba wani aiki da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da shi da yafi masa daraja sama da aikin karantar da alqur'ani. Litatlu alaihim alladhi awhayna ilaik wa hum yakfuruna birrahman. Duk da cewa kana karanta musu, su kuma suna kafirce da arrahman. Arrahman a nan yana nufi Ubangijinmu arrahman. To su kafirai ba su yarda da cewa akwai wani Ubangiji wai shi arrahmanu ba. Su sun san akwai Ubangiji Allahu, amma arrahmanu ba su yarda da shi ba. Wannan sunan sun ƙi shi, ba sa son sa. Wa idza qila lahum usjudu lirrahman qalu wa man rahman anasjudu lima ta'muruna. Idan aka ce da su ku yi sujada ga Ubangiji arrahman, su ce me kuma arrahmanu? Ma yi sujada kawai ga abin da kake mana umarni, ba mu san shi ba, mu ba san wani arrahmanu ba, mu da muka sani shine Allahu. Shine Allah ce qul ud'u Allah aw ud'u Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ai duk sunan Allah ne, da ku ce Allahu da ku ce Arrahmanu duk ɗaya ne. Shine bismillahi arrahman kuma arrahim, walahu al-asma'ul husna. Yana da waɗansu sunayen ma ba waɗannan ba, su ba san kowane suna ba. In kaga sun ɗauki wani suna, sai dai su ba ma wani Allah ba shi ba. Sun yadda shine Allahu, amma akwai Allah cikin gumaka, shi kuma Allata. Sun yadda shine Al'azizu, akwai Allah cikin gumaka, ita kuma Al'uzza. Sun yadda shine Almannanu, akwai kuma Allah cikin gumaka, shine Manat. Waɗannan guda uku sun yadda da su, amma ba su yadda da Arrahmanu ba. To shine ma'anan wahum yakfuruna birrahman, bi ma'ana wahum yakfuruna bismillahi arrahman. Wannan ne yasa wani daga cikin jagororin mushrikai lokacin kafin ya musulunta, Suhailu ibn Amr, shine jagoran da aka turo a matsayin wakilin Qurayshawa domin a tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin sulhul Hudaybiya. To da aka zo aka zauna, sai aka ɗauko takardar da za a rubuta yarjejeniyar zaman lafiya. Sayyidina Ali ibn Abi Talib shine mai rubutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake wakiltar muminai, wannan kuma shi yake wakiltar waɗancan. Shine sai ce to a rubuta mana. Sai Annabi yana gaya wa Aliyu abin da zai rubuta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Aliyu, ka sa bismillahir rahmanir rahim. Sai shi ya ce kai, me kuma ar-rahmanir rahim? Ni na san shi ne? Shani bai yarda da shi ba. A goge bismillahir rahmanir rahim. Sai ce to me kake so a sa? Ya ce ka ce bismikallahumma, amma ba wani arrahmani arrahim, ban san da wannan ba. Sai Annabi ya ce wa Ali, goge. In goge? Ya ce goge. Sai goge. Sai ce rubuta wannan. Sai sa bismikallahumma. Ai duk mun haɗu, ba Allahu shine ba, mu a wurin mu Allahu shine arrahman. In kuma ku yarda da arrahman ba, mu mun yarda da shi. Aka je gaba, ya ce wannan ita ce takarda ta yarjejeniyar alkawarin zaman lafiya tsakanin Muhammadun Rasulullahi da Qurayshawan Makka. Sai ce ban yarda da Rasulullahi nan ba ma. Ce inda na yadda kai Rasulullahi ne, ba za mu tsaya duk muna faɗa da kai ba, za ka kai ba Rasulullahi ba ne, a goge. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Aliyu, ya ce da ya ce goge, ya ce wallahi ba zan iya gogewa ba ya Rasulullahi.
Aliyu, ka goge. Ce wallahi da hannuna in goge Rasulullahi ba zan goge ba. Sai ce to matso da takardar. Ya matso da ita, ce ina Rasulullahi? Ce gashi ne. Ce samun hannuna ya sa. Sai ce goge. Sai goge da hannunsa shi manzan Allah. Don an goge ya zama shi ba Rasulullahi ba ne. Kadhalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umam. Allah ce kamar haka ne mun aiko ka, mun san kai Rasulullahi ne. Qad khalat min qabliha umamun litatlu alaihim alladhi awhayna ilaik wa hum yakfuruna birrahman. Kuma gashi suna kafirce da Arrahman. Sai Allah ya ce kul, ka ce da su, huwa rabbi, ni Arrahmanu shine ubangiji na, la ilaha illa huwa, babu wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai shi kadai. Alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara kadai. Allah ya yi umarni cewa duk musulmi ya dogara ga Allah. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimina. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Duk mu'minai su dogara ga Allah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Haka ubangijinmu shine abun dogara. Kuma wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa. Duk wanda ya riƙe Allah to ya kama babban makama, kuma ba zai taɓa tsinkewa ba wannan makamar tasa. Amma duk wanda ya kama wani ba Allah ba, to ya kama banza, kuma a banza zai tafi. Shine alaihi tawakkalt, ga Allah na dogara. Wa ilaihi matab, kuma zuwa ga Allah ne matabi. Wurin Allah shine wurin tuba na, zuwa gare shi nake tuba. Wannan matab din asalinsa matabi ne, to amma sai aka yi hazafin wannan ya'un din, sai aka yi ithbatin alamar ta, shine wannan alkasra. Shi yasa za ka karanta zaka ce wa ilaihi matabi, ba wa ilaihi matabu ba. To matabi lidilalati ala al-ya'il mahzufa, zuwa ga Allah ne tuba na. Duk wanda zai tuba ya tuba ga Allah. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Fatubu ilaihi wastaghfiru. Don haka Allah yana so a tuba zuwa gare shi, saboda mu masu laifi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abdullahi bin Umar a cikin Sahih Muslim, ya ce inda ba don kuna laifi kuna tuba ba ma, da Allah sai ya tafiyar da ku duka, sai ya kawo waɗansu sabi wanda za su riƙa laifi suna tuba, yana yafe musu. Domin Allah shine at-tawwab kuma shine al-ghafur. In ba a yi laifi an tuba ba, yaushe Allah ya cika wannan siffarsa ta at-tawwab? In ba a yi laifi an yi istighfari ba, yaushe Allah ya cika wannan siffar tasa ta al-ghafur? Don haka da ku ne ai, ku za ku yi sai Allah ya yafe muku. Wannan ba yana encouraging mutane su yi laifi ba ne, yana encouraging mutane in sun yi laifi su tuba ne. Don kar wani ya ce shi ba bari ya ɗana. A'a, ka ɗana tuban, kar ka ɗana laifin. Ai yanzu ma kai mai laifi ne, ba sai ka je ka yi ba. Akwai wanda baya laifi ne? A hakan ne zaka tuba a yanzu, ba wai ka je ka yi sabon da da baka yi ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya ce dukkan ku masu laifi ne. Yawwa, kuma ya tabbata cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bani adama khata, dukkan bani adama masu laifi ne. Wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wannan hadisi hadisi ne hasan. Mafi alherin wanda suke kuskure su ne masu tuba. Haka Allah yana so a riƙa tuba, ba don Allah yana so a yi laifi ba ne, saboda laifi kan Allah ya sani dan adam dole sai ya yi laifi. To amma abin da Allah yake so shine ana laifi kuma ana mai ana tuba. Saboda idan kuna tuba to shi kuma Allah madaukakin sarki zai ta yafe muku. Laifi baya ragewa a wurin wanda yake yawan tuba, amma babu alheri a wurin mutumin da yana ta tara laifi kuma baya tuba. In kai sakaci da laifinka ka bari yana taruwa, baka tuba masa, kana cewa hatta ya hadiya lillahu, kawai ni Allah ya shirye da mu, kawai dai mu daina, amma gaskiya tuba kan ajiya ma na tuba. To wannan alamar cewa mutum ya taɓe, shaidan ya riga ya janye shi kenan. Kar ka bari shaidan ya fara sa maka kamar Allah ba zai yafe maka ba. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim wa anibu ila rabbikum. Allah ce ku koma zuwa ga Ubangiji ku, ku tuba kawai, Allah zai yafe muku. Wannan yasa na zo wata gaba da zan isar da sako.
Ga waccan baiwar Allah da muka yi zafi wancan lokacin, lokacin zafi ne, yau kuma ilaihi ad'u wa ilaihi matab. Don haka duk wanda ya laifi, ko menene laifinsa, ya koma ga Allah, ya tuba tsakaninsa da Allah, Allah zai yafe masa. Haka wannan sako ya isa ga wadda nake isar da saƙon zuwa gare ta da kuma dukkan wanda ya san yana da laifi. Tuba da yafewa ba a hannun mu yake bai, na hannun Allah ne. Mu ma masu laifi ne, muna neman Allah ya yafe mana. Shi yasa Allah ya ce wal ya'fu, tsakaninku da mutane ku yafe, wal yasfahu, ku yi rangwame wa mutane, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kuma ba kuna neman Allah ya yafe muku ba? Haka mu muna neman Allah ya yafe mana. Ubangijin kuma ya ce, Ubangijinmu kuma ya ce, idan wasu suka zo maka suna tambaya a kansa, ka ce shi mai gafara ne, ka ce kofarsa a buɗe take. Wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi rahma annahu man amila minkum su'an bi jahala thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim. Allah ce idan suka zo bayina wurinka suna tambaya, to ka musu albishir, ka ce musu haƙiƙa Ubangiji na ya rubuta, ya tabbatar da rahama a kansa, kuma wannan rahamar tana aiki har yanzu. A gaya muku cewa man amila minkum su'an bi jahala, duk wanda ya aikata laifi bisa jahilci, jahilci ba na rashin sani ba, jahilci na aikata laifi cikin ganganci, thumma taba min ba'dihi wa aslah, daga baya sai ya tuba amma ya gyara aikinsa kuma ya zama nagari, to fa annahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne. Allah Ubangiji ya gafarta mana gaba ɗaya. Mutane sai magana suke ta yi cewa zafin ya yi yawa. Ai dole ne a yi irin wannan zafin. A lokacin da aka faɗi wani mummunan laifi da ka ji an yi na ƙarshen shedanci da kuma rena Ubangiji, to dole ne ya kamata a matsayinka na wanda kake da komin ƙarancin imani, kai kuma a lokacin ka halarto da girman Ubangiji, ba ka halarto da wai tsananin rahamarsa kawai ba. Wannan shine yake sa mutane sai su yi ittikali, sai su ɗauka Allah za a iya rena shi, kai abin da ka gana ma kuma zai baka aljanna. Irinsa ne yake sa mutum sai ce ai kai abin da kake so, wa takunu min ba'di qauman salihina, kai abin da kake so, inna ai Allah kan gafurur rahim ne. Allah ba a masa wannan, ba a yi wa Allah irin wannan. Don haka mu ji tsoron Allah, mu tuba duk abin da ya wuce a baya muka riga muka aikata, mu tuba, amma mu rinka jin tsoron Allah sosai akan gaba, saboda kar ka zo kuma ana magana akan wani kana masa sauƙi sauƙi, wani kuma sai ya ji ƙofa sai ya ce okay, to shi ma zai yi, tunda yanzu ka riga ka bashi amsan sauƙin, shi kuma bai riga yayi ba. To irin wannan shi yasa ake wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka lura da usulubinsa haka ne. Idan mutum ya yi laifi ya zo, sai ka ga annabi ya bashi ƙofa, je ka tuba. Idan mutum ya nuna nadama, ya yi aikin alheri, sai ka ga ya ja masa irin waɗannan ayoyin, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Amma aka samu mutumin da dama wayayye ne kuma ɗalibin ilimi ne ma, har ya ce shi ɗalibi ne, kuma ya je aikata irin wannan taɓargaza. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata tun cikin Kitabul Iman a cikin Sahihu Muslim, a farko farkon Sahihu Muslim, sahabinsa Usama ibnu Zaid, ku tuna da yadda yake da gata da matsayi a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya je kashe wani, kuma akwai ɗan kuskure ma a ciki da rashin fahimta. Ana yaƙi ne, sai ya ga wani yana kashe musulmi, sai ya je zai sare shi, sai ya ce la ilaha illallah, sai ya bar shi. Ya sake komawa ya ci gaba, sai na hango mutumin da ya ci gaba da kashe musulmi, sai gane wannan munafiki ne, yana yi wa musulunci illa kuma baya so shi a kashe shi. Aka yi sau biyu, da ya je kansa na uku ya ce la ilaha illallah, kawai sai ya kashe shi. Sai zo shi da kansa yake gawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kaga wani ya zo yana wasa da hankalinmu, ya ce la ilaha illallah, ai yana ta kashe musulmi, na zo zan kashe shi, sai ya ce la ilaha illallah, sai na bar shi. Ya ce mhm. Ya ce sai kuma na sake komawa, na ga ya sake ci gaba, sai ya sake ce la ilaha illallah, sai na bar shi. Ya ce mhm. Sai da aka yi sau uku, ya ce sai me? Ya ce sai na kashe shi. Sai manzon Allah ya ɓata rai, sai ya dake kawai, sai jijiyoyinsa masu jajaye da suke nuna alamar ɓacin ran ne suka fara fitowa. Sahabbai suna ganin wannan, zaga hankalinsu ya tashi. To irin wannan ne zaka ji manzon Allah zai maka ba daɗi.
Saboda ai Usama malami ne, yana cikin almajirai na kusa-kusa, ya kamata a ce ya gane fiqihun irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake al'amura. In jahili yayi irin haka, zaga Annabi zai masa da sauƙi, amma wannan ba zai masa da sauƙi ba. Yace qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah. Yace la ilaha illallah kuma ka kashe shi, Usama. Yace ya Rasulullahi, na tuba. Yace wani tuba za ka yi mu? Yace ya ce la ilaha illallah ka kashe shi. Yace ƙarya yake yi fa ya Rasulullahi, ba na gaske ba ne, har sau uku yana ta kashe mutane, yana yaudarar mu ne. Yace ka tsaga zuciyarsa kaga babu la ilaha illallah a ciki. Sai Usama ya fara gane maganar babba ce. Kun san abin da ya kai ƙarshe? Manzon Allah sai sallama ya daga kansa ya ce Allah, ba ruwana da wannan maganar. Shi yasa ranar kuka ji na ce ba ruwana da wancan baiwar Allah. Ya ce ya Allah, wannan kes ɗin ba ruwana da abin da Usama ya yi. Wannan abun ya sa Usama hankalinsa ya tashi, har yake cewa na so da da ban musulunta ba ma, sai bayan an gama wannan abun daga bayan musulunta. Amma yau zo manzan Allah yana cewa ba ruwansa da aiki na, ba ruwansa da abun da na yi. Allahumma inni bari'un mimma fa'ala Usama. Wai fa yana nufi ko an zo ranar kiyama in za a bincike, kar a kira ni in sa baki a ciki, ba ruwana. Wai ake nema ya cece ka? To ya ce ba ruwansa da magana. To shi yasa idan wanda ya sani yayi abu, ba a masa da wasa. Kuna fahimta?
Na'am.
Allah ya sa mu gane. Qul huwa rabbi la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa ilaihi matab. Na'am.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى
Na'am.
بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا.
Na'am.
ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريب.
A'a.
ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله.
Na'am.
إن الله لا يخلف الميعاد.
ولقد استهزئ برسل.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
Allah madaukakin sarki ya ce walau anna qur'anan suyirat bihi aljibal aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a afalam yai'as alladhina amanu an law yasha'u Allahu lahada an-nasa jami'a ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال, Allah ya ce da a ce akwai wani abun karatu suyirat bihil jibal, wanda da shi idan aka karanta shi zai sa duwatsu su riƙa motsawa suna tafiya, a tafiyar da duwatsu da shi saboda ƙarfin tasirinsa idan ana karantawa. Aw qutti'at bihil ard, ko ya sa ƙasa a tsatsage ta saboda shi in ana karanta shi. Aw kullima bihil mauta, ko a ce da shi ma in ana karantawa za a iya yin magana da mamata, gawawwaki. Wannan lauɗin sai aka yi hazafin jawabu lau. Menene jawabinta? Walau anna qur'anan lahu awsafun kadhalika, jawabinsa shine lakana hadhal qur'an. Da a ce akwai wani abun karatu, wani littafi mai daraja da Allah zai saukar, da zai iya kaiwa ga idan ana karanta shi duwatsu za su riƙa tafiya, Idan ana karanta shi ƙasa za ta rinka tsatsagewa. Idan ana karanta shi mamata za su tashi suna magana da mai karantawa, su ce wannan abin da kake karantawa shine gaskiyar, su koma su kwanta. To da ba wani littafin da ya cancanta darajarsa ta kai ga yayi haka sai Alkur'ani. Kamar nan Allah yana jawabi ne akan su kafirai masu inkarin wannan Qur'ani, inda laula unzila alayhi ayatun min rabbi, wannan Qur'anin me yasa bai yi kaza ba, wannan Qur'anin. Allah yake tabbatarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan sako naka na gaske ne, kuma wannan abin da kake karanta musu mu muka saka litatlu alaihim alladhi auhayna ilayk, duk da suna kafircewa. Sai Allah ya ce ka nuna musu matsayin wannan Qur'anin ya wuce da yadda suke tsammani fa. Ba kawai a nuna musu aya ba, da a ce Allah ya ga dama to Qur'ani ya kai yadda idan ana karanta shi zai sa duwatsu su rinka tafiya saboda tsananin tsoron Allah da girman Alƙur'ani. Ya kai yadda ƙasa in ta ji ana karanta Ƙur'ani sai ta rinka fashewa. Ya kai yadda in ana karanta Alƙur'ani sai gawa su riƙa tashi suna ce wannan Alƙur'ani, su saurara su yi magana da mai karanta Alƙur'ani kafin su koma su mutu. Wannan shine takadirin tafsirin nan a ɓangaren farko. Ɓangare na biyu, walau anna qur'ana, bi ma'ana walau anzalna qur'anan mimma idza tuliya suyirat bihil jibal aw qutti'at bihil ard aw kullima bihil mauta lama amanu bihi. Inda waɗannan mutane ne da kake gani tsiyarsu ta yi nisan da ba wai sun ce ka kawo musu aya, ka kawo musu aya ba. Wannan ayar ko ka kawo, wa ya gaya maka cewa idan ta zo za su yi imani? Ba za su yi imani ba. Da a ce ba ma wai aya ba, wannan Ƙur'anin ka zo kana karanta musu shi a gabansu, su riƙa ganin dutse na tafiya, su riƙa ganin in kana karatu ƙasa tana tsagewa, su riƙa ganin in kana karatu mamata suna tasowa, ba zai sa su su yi imani ba. Don haka rashin imaninsu ba wai don Ƙur'anin bai gamsar da su ba ne, a'a, rashin imaninsu saboda kafirci ya yi naso a zuciyarsu ne. Don haka duk yadda kai da su ba za su yi imani ba. Kai, nisan kafircin kafiri ya yi yawa. Idan har kafircinsa ya kai yadda suyirat bihil jibal, da zai ji in ana karanta Ƙur'ani dutse yana narkewa, dutse yana tafiya saboda girman Alƙur'ani, wallahi ba zai sa yi imani ba. Ƙi ƙasa ƙasa zai ce wannan duk tsafi ne. Kuma da zai ga ƙasa tana tsatsagewa ana karanta Ƙur'ani, ko shi ya ɗauka ya karanta zai ji yana tsagewa, wallahi ba zai imani ba, saboda baya so ya yi imanin ne kawai. Wannan shi yasa akwai alamar tausayi a zuciyarka dangane da kafiri in Allah zai masa azaba. Wani tausayin zaka ji ma wanda ya kafirce wa Allah irin wannan kafircin? Akwai wani abu da kake so Allah ya gaya wa kafirai a cikin Ƙur'ani da zai sa su yi imani da har yanzu bai faɗa ba? Ai kun karanta Ƙur'anin kun gani. Akwai ta hujja ne da zai sa ya yi convincing ɗan adam ya yarda da wani abu da Ƙur'ani bai yi tallar kansa ya gaya wa kowa abin da zai sa ka gaskata shi ba? Akwai abin da ya kamata Allah ya gaya wa mutane cewa shi na gaske ne, annabinsa na gaske ne, ya rantse fa ya ce gaske ne. Ƙul bala wa rabbi, ya ce ƙul i wa rabbi, ya ce ka rantse cewa da gaske ne. Walaƙad anzalna ilaika ayatin bayyinat, wallahi na rantse maka, kuma tabbas ga rantsuwa ga tabbas. Haba, yanzu sai Allah ya rantse kafin a yarda? Anzalna ilaika, mu muka saukar maka. An ga mu sun ce ƙarya ne, ba su yarda ba. To ya kake so a yi su yarda? To kuma wani mahaukaci sai ya ce wai kai, wai in Allah ya tashi azaba shi yana gani no mercy fa wannan. Akwai wani da ya zo yana rubutu, wani daga cikin atheists, yana gani wai shi ya lura da cewa a cikin tsarin azabar Allah, a cikin tsarin musulunci, ba a la'akari da proportion. Wato shine ya kamata in kai laifi sai a maka azaba daidai da laifinka. Ya ce ai in ka yi kafirci shekara 60, da an ka shiga wutan kai shekara 60 sai a cire ka. Kun san wani abu? Waɗannan kafiran wallahi da za a sa su a wutan su yi shekara 60, a dawo da su duniya, Wallahi a ba su a take turo annabi, wallahi sai sun sake karyata shi. Kai kafiri wasa ne? Kai baka san kafiri ba ne wallahi, balle har kake tunanin. Shi yasa shi mutumin mai irin wannan maganar su ne wanda suka cancanta a musu azabar da baya da proportion. Saboda duk wanda bai yarda da Allah ba, har yana challenging din Allah cewa in za ka yi azaba, me yasa ba za ka yi daidai da laifina ba? Ashe yadda Allah yana da azaban, amma duk da haka bai shafa wa kansa ruwan sanyi ba. Yanzu wannan Allah ya tashi masa azaba, ya kamata ya barci ya fita wata rana. Wannan su ne ‘yan khalidina fiha abadan. Sannan abin da mutum zai lura da shi, amsar da zaka gaya wa mutum mai irin wannan shine, an baka rayuwa shekara 60 ne kadai, sai aka katse maka ai. Da za a bar shi mai 60 din yayi 100, zai yi imani? Da zai yi 1000, zai yi imani? Annabi Nuhu fa alaihi salam ya yi shekara 1000 ne ba 50 yana wa'azi. Shekara nawa? 1000. Kun san 1000 ba 50 kuwa? Yanzu ba muna 2000 and nawa ba? To ka raba biyu fa, a ce tun daga wannan, daga rabi zuwa kusan rabi na wannan shekara 2000, kusan rabi kenan, shekara 1000 ka cire 50, wa'azi kaɗai yake yi, ba wai duka rayuwarsa ba, yana ta wa'azi. Amma wa ma amana ma'ahu illa qalil. Shekara 1000 ba 50 kana wa'azi, amma ɗan kaɗan ne suka yi imani. Kuma daga baya sai Allah ya ce maka lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Daga yau ba wanda zai sake imani ba, kai dai kai ta wa'azi kawai kyauta, amma ba za sake imani ba. Shi yasa Annabi Nuhu ya ce a to inda wa'azi ba amfani, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, rabbi inni maghlubun fantasir. Wannan ya nuna idan waɗancan sun shekara 1000 suna kafirci ba su yi imani ba, inda Annabi Nuhu ya shekara 2000 kuma za su yi 3000 ba, da za su iso har wannan zamanin ba su mutu ba, wallahi ba za su daina ba. To tun da dama za su yi kafirci till infinity, sai Allah ya katse ya ce a ba renin wayo, tunda kun ce ba za ku yarda ba. Mutumin da awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fi man, yanzu shekara 60 bai isa ka gane ni ba, ka gane ka ki yarda, sai na ƙara 60 ne ka gane. Shi yasa Allah ya ce ku zo ko in fara muku azaba. To shi Allah sai maka 60 ya cire ka. Akwai proportion ana? Ai proportion shine in ka shiga ka fara ɗaukan zafi. To a bar mutum ya ta zama a cikin ta har abadar abidina. Saboda irinsu ne waɗanda Allah ya ce walau ruddu la'adu, da za a dawo in aka kai su wuta za su ce rabbana absarna, yanzu kan mun ga wutan, wa sami'na, kuma mun ji, mun ji, mun gani, mun yadda, mun yadda, ba ƙarya, ba ƙarya, ashe ba ƙarya ba ne. Farji'na, yanzu kan kamar da mu, na'mal salihan, yanzu ne za mu je mu yi aiki na gari. Shine Allah ce walau ruddu, da za a mai da su, la'adu limanuhu anhu, da sai sun sake laifin nan, wa innahum lakadibuna, ina tabbatar maka su makaryata ne. Yanzu wannan ne zaka ce Allah zai ji tausayin shi? To shine Allah ya ce walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a. Allah ya ce iyaka dukkan al'amari yana ko na Allah ne. In mutum zai yi imani, mutum zai kafirci, ya yi abin da ya ga dama, al'amari yana hannun Allah ne. Afalam yayi asil ladina amanu, yanzu waɗanda suka yi imani ba za su samu ilimi da zai tabbatar musu cewa Allah ya sha'u Allahu lahada nasa jami'a, da Allah ya so da ya shirye da duk duniya, da ya shirye da kowa, da dukkan mutane Allah ya shirye da su. Amma kafirai kan wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'a, ba za su gushe ba, abinda suka aikata yana jawo musu musiba tana faɗuwa a kansu. Aw tahullu qariban, ko ta rinka sauka a kusa da su, min darihim, a kusa da gidajensu, hatta ya'tiya wa'dullah, har zuwa lokacin da wa'adin Allah zai zo. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, hakika Allah baya saba alkawari. Haka da ya ce wa laqad da ya ce cewa wannan Alqur'ani shine ƙarshen gaskiya kuma shine ƙarshen mu'jiza.
Law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Da ce alqur'ani na Allah da ya zo saukarwa wa dutse ya saukar, to yana zuwa kafin ma ya iya karɓa, ba zai iya karɓa ba wallahi, bai kai ba, da ya daddage, ya farfashe, ya yi rugurugu saboda tsananin tsoron Allah. Ni ne za a bin Qur'ani, ina na isa? Amma dan adam gashi an bashi alqur'ani, wa hum yakfuruna birrahman. Sannan kuma su waɗannan kafiran, su kuma zukatansu sun fi na wannan dutsen ma. Shi Qur'anin da a ce ana karanta shi da zai sa suyirat bihil jibal. To amma su waɗannan mutanen, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Su kuma sai zama zukatansu sun bushe sama, sun kekashe sama da waɗannan duwatsu. Tunda su ga Qur'anin amma sun ce ba za su yi imani da shi ba. Afalam ya'as alladhina amanu, bima'ana afalam ya'lam alladhina amanu, afalam yatayakkan alladhina amanu, afalam yatabayyan lil ladina amanu. Waɗanda suka yi imani ba su gama ganewa cewa shiriya ce ta Allah, Allah bai ga dama ya ba su ba. In Allah bai so ka da shiriya ba, ba za ka samu ba. Shi yasa mutanen nan suka bata, bata mai zurfi, bata mai nisa. Ko man yudlillahu fama lahu min had, wanda duk Allah ya batar da shi ba za ka taba samu wanda zai shirya da shi ba. Man yudlillahu fama lahu min sabil, man yudlillahu fala hadiya la. Duk wanda Allah ya batar da shi ba wanda zai iya shiryar da shi. Ka ji tausayin kafiri wallahi a cikin batarsa, ya bata kenan, kuma dalla dalalan ba'ida, yana ƙara nisa, kana kiransa shi kuma ba zai taɓa jinka ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ballillahi al'amru jami'a, al'amari duka a hannun Allah yake. In Allah ya ga dama ya shirya, in ya ga dama ya ɓatar. Ku ba za ku gane ba. Afalam yayi asil ladina amanu Allah ya sha'u Allahu la hadan nasa jami'a wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'a. Kafirai ku ba za su gushe ba, wannan kafircin da suke yi din kullum zai ta ja musu musiba ne. Alqari'a bi ma'anansa almusiba. Don haka kullum suna jawa kansu bala'i da musiba ta nan duniya da kuma ta lahira. Ta nan duniya ba za su taɓa samun nutsuwa ba. Ba za ka ƙi bauta wa Allah a duniyar Allah kuma ka samu yadda kake so, ka ji daɗi yadda kake so ba. A'a, za ka iya jin daɗi a baki da gangan jikinka da waye, amma zuciyarka ba za ka taɓa samun nutsuwa ba. Ba wanda yake iya samun nutsuwa sai wanda ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Wanda suka yi imani kadai su ne alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum. Kana da imani kana da nutsuwa, wanda ya bai da imani ba zai samu wannan nutsuwar ba. To qari'a, wannan abu mai kwankwasar za ta shi yasa idan kafiri ya ji ya damu sai dai ya sha giya, in ya ji ya damu sai dai ya danna music, in ya ji damuwa ta dame sai dai shi ba zai iya komai ba, ya je kwanta zai bacci, bacci ya ki zuwa, ko kuma kawai sai dai ya kuka, an masa mutuwa sai dai ta kururuwa, ya rasa yadda zai ji duniyar, wani ma sai ya je hangin ɗin kansa. Musulmi duk baya jin wannan. Matukar musulmi yana da imani to shi yana jin relief ko me aka yi masa a nan duniya, shi yana ji cewa tunda Allah ya shiryar da shi komin al'amarinsa yana hannun Allah ne, ballillahi al'amru jami'a. Sai ka ji duniyar mema a cikinta, mema duniyar in an ga dama aka mutu me a ciki, ai za a koma wurin Allah, abin da yake wurin Allah ya fi na nan. Shi bai da hope din can, nan ne ƙarshen hope ɗinsa, don haka in aka rasa nan to ba ta kwaɓe masa. Shi yasa za ga duniyar ta dame shi. Wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'a aw tahullu qariban min darihim, ko kuma musibar ta rinka faɗuwa a kusa da gidajensu. Kullum yana razana, abu kaza ya faru a wuri kaza, shi kullum yana jin tsoro. Kai mumini sai a rasa ta ake kake iya kabra, kai kana da imani da tawakkali sai ka rinka shiga abubuwa masu hatsari amma baka damu ba. Shi kuma kullum damuwarsa shine ya zai samu wa kansa protection. Shi mumini kuma a can baya alaihi tawakkaltu, qul huwa rabbi la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa ilaihi matab. Ni ga Ubangiji na dogara. Shi bai dogara ga Allah ba, ba ya jin wannan dogara. To shine Allah ya sha Allahu la hadan nasa jami'a wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun aw tahullu qariban aw ay an tanzilu qariban min darihim, ta zama kusa kusa da gidajensu, hatta ya'tiya wa'dullah, Har lokacin da wa'adin Allah zai zo, wa'adin Allah ya zo ta hanyar a nan duniya Allah ya sa musulmi su samu sulɗa da sai ɗara a kansu, sai ya zama tuqatilunahum aw yuslimun, sai ya zama fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tata'uha hatta ya'tiya wa'dullah, har wa'adin Allah ya zo, ko har zuwa lokacin da za su mutu kuma su koma wurin Allah, nan kuma sai zama nan ne ma za a fara. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah baya karya alkawari. Alkawarin da Allah yayi na wulaƙanta kafirai da ɗaukaka musulunci alkawari ne da dole sai Allah ya cika shi.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ya riga ya alkawari, ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru, ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu, ya ce wa inna jundana lahumul ghalibun, ya ce in tansurullaha yansurkum. Wannan alkawarin na Allah na gaske ne, kuma Allah baya taɓa warware alkawarinsa. Wa man Aufa bi ahdihi min Allah, ba wanda yake cika alkawari kamar Allah. Wa'adallahi la yukhlifu Allahu al-mi'ad. To shine Allah ya ce wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qabli, gabaninka an yi ta izgili wa waɗansu manzannin ma. Fa amlaitu lil ladina kafaru, sai na jinkirta waɗanda suka kafirta, thumma akhastuhum, sannan ranar kin dillanci sai na kama su. Fa kaifa kana iqab, Allah ya ce yaya kake tsammani uquba ta kasance? Zaka iya kwatanta ran da na kama su, yaya kaga yadda ido ya rena fata? Ka san Ubangiji kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha la yumli lidh-dhalim, Allah zaka yana ta daga kafa wa azzalumi da kafiri da wanda yake cuta da wanda yake zalunci. Allah ya ce duk wanda kaga yana zalunci ko irin na kafirci ko kuma irin na cuta, Allah ya ce kar ka ɗauka wai Allah ya manta ne ko Allah bai ga wani ba. Ji abin da wani yake, Allah ya bar shi. Ji abin da su wani suke yi. Yanzu abin da mutanen nan kidnappers suke yi tsakani da Allah, wani lokaci idan tunanin mutum ya yi yawa sai ya iya cewa shi mata nasrullah. Mutanen da suke waɗancan yankuna suna ta gudun hijira, sun rasa yadda za su yi. An kama 'ya'yansu, an ƙwace kuɗaɗensu, an kama matansu, an kama mazajensu, an mai da su marayu, an mai da su gwauraye marasa miji, an mai da su marasa mata. Duk wani irin wulakanci da za a yi wa ɗan adam, irin abin da baka karanta ma Fir'auna ma ya yi wa ɗan adam ba, irin waɗannan mutane suna yi wa mutane. An mai da mutane bayi a garuruwansu, a gidajensu, da iyayensu da suka haife su, amma sun zama kamar bayi. Amma waɗannan mutane suna ci, suna sha, suna yawo. Shine Allah ce zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal. Allah ce ka bar su su ci su sha, su ta yawo a cikin garuruwa, kuma su ta yin dogon buri. Fa sawfa ya'lamun. Allah ya ce za su sani. Duk abin da kaga yana faruwan nan, ku waɗanda aka zalunta, Allah ce kar ku ɗauka Allah ya manta ne, kar ku ɗauka kuna ta addu'a Allah bai karɓa ba ne. A'a, idan Allah ya karɓa sai ya ce na karɓa zan yi, amma lokaci kaza ga wurin nan mata nasrullah kuna ta ce yaushe, Allah ya ce qarib, yana kusa. Akwai wani abin da Allah yake so ne daga gare ku, wanda duk ya mutu a sanadiyar haka, da aikinsa ba dole ya kai shi aljanna ba, da ka je ka aljanna sanadiyar jininka a hannun wani, wani ba zai samu damar da zai ƙara imani ba sai ya ga kaza, don haka yanzu abin ya ƙara maka imani. Wani da baya son addu'a sai ya ga bala'i, to yanzu an kawo bala'i don ya koma ga Allah. Kowa da dalilinsa. Wani ya wani laifi sai an sa an masa sata, an ƙwace kayansa kafin Allah ya kankare masa, sai Allah ya ta yin irin wannan wa yattakhidha minkum shuhada, kuma da irin haka ne Allah zai ɗauki shahidai. In ba ana kashe kuma ta za a samu shahidai? To su kuma waɗanda suke aikata waɗannan abubuwa, da waɗanda suke haɗa baki da su, da informants, da kuma waɗanda suke jami'an tsaro, da matsiyatan waɗanda suke riƙe da madafun iko, amma da wannan abun suke cin abinci. Allah ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Karka ɗauka Allah ya rabkana ne ko Allah ya manta. Allah baya mantuwa. Allah yana kallon su. Inna ma yu'akhiruhum liyau, Allah yana jinkirta musu ne, wata rana tana zuwa. To shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yumli lil zalim, Allah zai ta daga kafa wa azzalumi, yana ta yi sai yana cewa inda haka ne laula yu'adhibuna Allah, me yasa Allah bai kama mu ba? Sai rinka ruɗuwa, to ai na daɗe ina yi ba komi, to haka alamar mu ma Allah ya fi karɓan addu'an mu ma. Sai ga har suna izgili wa Allah amana addu'a. Wallahi irin waɗannan mutane shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta idza akhadahu, Ran da Allah ya kama mutum kuma ba, to Allah baya jin na tuba a ranar. Allah baya jin ka ce ya Allah mai rahama, ya Allah mai jin kai. A yau da baka san ina da jin kai ba, da baka san ina yafewa ba, sai yau. Wallahi idan Allah ya kama mutum a irin wannan yanayi, nan ne zaka gane cewa Ubangijinka shine Aljabbar, shine Zul Quwwatil Matin, shine Zul Jalali wal Ikram. Ubangiji madaukakin sarki ran da ya kamu, Allah ya ce inna akhdahu alim. Kamun Allah ba akwai tsanani, shadid. Kuma in Allah ya tashi kama mutum, Allah zai mishi kamu ne na ƙarshe, shine wa umli lahum inna kaidi matin famahilil kafirina amhilhum ruwaida. To shine ma'anan fa amlaitu lil kafirin. Allah ya ce yan baya ma haka na riƙa, sai na ɗan ɗaga musu kafa kaɗan, na ce ku more. Summa akhadhtuhum, sai na kama su. Fa kaifa kana iqab? Kamar yadda Allah zai ce ne fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin, fanzur kaifa kana aqibatu makrihim. Ka dubi cikin tarihi da kundin tarihi, ka ga yaya aka kare da su wane. Duk yadda kake ji ka isa, don Allah ka rinka tunawa mana da irin yadda Fir'auna ya isa. Ranar da Fir'auna yake ji cewa shine Fir'auna, yana cewa duk duniyan nan ba wanda ya isa da shi. Amma ranar da Allah ya kama shi, yanzu Fir'auna ya zama sai dai labari. Kuma Fir'auna ya yi shekara 100 ko 200 ko ɗari nawa yana mulki, amma tun da ya kwanta dama kuma yanzu shekara ɗari nawa? Ku gane lissafin. Ya more shekara 100, shekara 500, shekara 1000. To tun da ya mutu kuma yau shekara nawa? Ka bar shi a ce shekara 1000 ya yana morewa, wanda bai kai haka ba. Ina amfanin baɗi ba rai? Ina amfanin kana zalunci, kana kisa, kana kwashe dukiya, kana kwashe mutuncin, kayi wane ne, kayi duk abin da kake so, amma ranar Allah guda ɗaya, wa zakirhum bi ayyamillah. Allah ce ka musu wa'azi akan akwai ranar Allah tana zuwa. Wannan naku ranar ne, ku ci ranar ku, amma ranar Allah tana zuwa. Kuma wallahi inna Allah la yukhliful mi'ad. Idan Allah alkawarinsa ya zo baya karyawa. Kuma duk waɗanda kake gani ana cutar su nan, Allah yana ce a rubuta, kuma addu'ar da suke ina karɓa. Amma ranar da zan karɓa, ni ne na san ranar, ba ku za ku samu ranar ba. Duk wannan abin da kake gani ake fitina, wallahi za ta ƙare, wallahi za ta wuce. Allah yana ganin su ne saboda dalilai da yawa na hikimarsa a cikin mulkinsa da isarsa yasa ake ta yi yana gani, saboda su ma mutane akwai nasu laifin. To amma fa ba zai zama wai dalili ne cewa don mutane su suka yi laifi Allah ya kawo musu, sai zama kai kuma da kai laifin kai kuma ka ci bulus ba. Allah Ubangiji ya tsare mu. Allah Ubangiji ya ba mu imanin da zai sa in mun ji wa'azi mu yi aiki da shi. Waɗanda duk suke jin irin waɗannan abu, idan ya shafe su, Allah Ubangiji ya sa su gyara tun kafin ranar nadama ba zai musu amfani ba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.